Tun da kuka halwa Kwamarar ruwa ɗaya, sai na baku hujjoji guda 99 da suke nuna Kwamarar mutumin kirki ne. In ba haka ba kuma, tun da Jaba ta sa baki, sai a bar mini, sai a bar wa Jaba abinta. Lokacin da Kwamar Aminu Abdulsalam yana kwamishina for internal affairs, ma'ana kwamishinan da yake kula da harkokin cikin gidan gwamnati, akwai wani wanda zai fito ya tsalle ya ce yau gashi sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗa shi da shi, ya ce ka je wajen kwamishina for internal affairs ya yi maka walawala, ya maka zulla-zulla. To amma yanzu ina nan, kafin in zo in jagoranci zanga-zanga da mutanen Rimin Auzuna da mutanen Ku'yan da mutanen Rijiyar Gwangwan wanda aka yi karfa-karfa aka ƙwace musu filaye cikin wannan gwamnati ta Malam Zalimu, akwai taro da zan haɗa. Kun san in muka haɗu wajen taron nan za ku yi lissafin ko taron idi ne. To ba taron idi ba ne ba. Duk wani wanda aka taɓa yi wa alƙawali biyu was ko aka rubuta shi a wannan littafin, aka yi masa sagi, aka yi masa leƙanci, ka san mutumin fa mai zabuwa ne. In ya kulla ma zabuwa yadda ka san ɗan zabuwa. To idan muka zo muka taru, iya wannan mutane da Razdan ya taɓa yi wa alƙawali bai cika musu ba, ina tabbatar muku za ku iya tunanin ko taron idi ne. To ba wasu mutane ba ne ba, kar kuma gan mu ku yi tunanin ko wani abu ne. Kawai taro ne na mutanen da aka yi wa alƙawalin biyu was. Kuma kafin mu shiga cikin makaranta yau, dole za mu yi alhini kaɗan. Dalili, kun ga mun kafa makaranta Mahadi Ture. Wannan makaranta mun kafa ta bisa doron gaskiya, amana, biyayya ga manya, saboda mu ne ma muka fara zuwa da wani abu cikin siyasar jihar Kano, ma'ana siyasar amfani da iya ruwa fidda kai. Kana tabbatar da kayi zabuwa, to ka tabbatar in ka shigo cikin makarantar nan, in ma make up kai kake su musu mugun ice da fuskar ka kake gaya mutane ai kai leader ne, kai na Allah ne, za mu samu ruwa na angulu mu kama fuskar ka mu durje ta da wannan ruwa, sai mun wanke maka make up din fuskar ka tas, mun swale wannan fuskar, mutane su fito su ganka da irin wannan fuskar ta sai mu rabu da kai. Amma muna alhini, ɗazu muna zaune muna karatu da ɗalibai, kawai sai muka ji ruwa. Razdan ya turo sako daga sararin samaniya, ya ce kawai a samu wannan makaranta a dinga harbo mana missile. To Allah Ubangiji ya taimaka, ɗaliban namu na gaske ne, duk masu technology ne, kowa sai ya buɗe air defense system ɗinsa kyam. To yanzu dai Razdan, ka tabbatar da cewar gaba ɗaya wannan ita ce ƙuri'a ka jihar Kano. Cikin jihar Kano yau dai ka gwada missile ɗinka akan wannan makaranta, kuma wannan makaranta tana nan Mahadi Ture. Kuma ai sai da muka baku heads up, ina tunanin kun manta Honorable Warkal, 1 ga watan Afrilu sai da ya rubuta muku, ya ɗora muku hoto na, ya ce muku to fa masu gudu su gudu. Lokacin kun san ba ku da gaskiya, me yasa ba ku ruga ba? Sai ku ruga ai. Amma yanzu kaga wannan abu, wannan attempting da kai na halbo missile cikin wannan makaranta yau, Razdan ya kare mata tambari. Duk al'ummar duniya wanda ma suke kokonto bisa zancen mu, duk da dai wanda suka san mu sun san ba mu faɗin ƙarya, ka faɗi gaskiya komai ta ka ja maka kariya. Allah da ɗalibai, ka ga ina ta jan magana ban fara karatu ba. Akwai sharaɗi guda uku idan Razdan yana so a daina wannan majalisi, in Razdan yana so a rufe wannan makaranta. Na farko, sai kun zo kun wanke Sayyidi Rabi'u Musa Kwankwaso akan kazahin Nobomed da kuka mai. Na biyu, sai kun daina taɓa Kwamarar Aminu Abdulsalam, ku daina masa kazahi. Na uku, ku aje mana jan hula. In kuka yi wannan shi kenan, ina tunanin za mu iya samu. Amma duk wani mai tunanin ta'addanci, ni sau ɗaya aka taɓa min ta'addanci a siyasa, kuma ba za a ƙara yi ba. Wancan kalan ma da kuka ga an samu dama a kaina, an yi wannan ne domin ta baya aka biyo. Amma yanzu a jihar Kano ma babu wanda ya sai kare mana ta'addanci. Da haka muna da abubuwan faɗa na gaskiya. Wannan bakin da kuke gani nawa kamar na jaba, idan na zauna lokaci ɗaya ina iya yin bidiyo guda 10 akan wannan gwamnati, saboda ina da shaidu bisa wannan gwamnati sun fi 1000 cikin system ɗina. In fa na bidiyo 10, sai dai kawai in posta biyu, in ajiye guda takwas a cikin draft. To yau ya kuke tunanin ruwa zai kare? Ruwa yana nan, kuma ɗalibai suna nan, makaranta tana nan kyam, Mahadi Ture. Kuma ma idan kuka duba za ku ga duk maganganun da nake yi shawara ne. Kuma ai ba ni kaɗai nake bada shawarar nan ba. Na ga nan ma fa a satin nan ma fa sarki ya same ka, ya baka shawara kan wannan yaro da kai ne kare ne shi, ya ce masa da irin ni da kake cewa a zo a halbe ko a rushe min makaranta, da irin wannan dan uwan naka da kai ka riƙe shi. Ya ce ba fa wai ɗan lele ne kaɗai ɗa ba, shi ma wannan da ka riƙe shi ɗa ne, ya kamata ka kai shi inda zai ɗan lashi dan shi kafin gwamnati ta ƙare. Amma yana matashi ka zo ka haɗa shi da wata badala, me zai yi a jikin badala? Yana matashi ya kana nema ka tsufar da shi, tsufai tsufai dan matashi da shi, shi ma ka kai shi. Dan haka tun magana da nake yi shawara ce kawai nake bayarwa. Nan ma ni ma na ari bakin sarki, duk da ni bawa ne, ni ban ce sarki ba ne ba. Wannan matashi ka taimake shi, ba shi kadai ne ba, dan lele ne kadai haifaffen ɗa ba. Ni ma nan wajen da kake nema na da shari, ni ma haifaffen ɗa ne, domin ni da ban haifu ba da ba zan zo in maka rana ba lokacin da kake neman ranar. Sannan haka kuma yau dai za ku ga karatun yana zuwa a tsitsinke. Dalili, na yi alhini, ban taɓa tunanin Rasdan, Rasdan, why you do me like this? I love you. Ina da shayin kafa akan approval ɗin da tsohon algonye maka na kuɗin da za a ba wa mutane.
Duk wannan watannin ka san ina da approval ɗin, ina da takarda, amma ban zo na kawo, amma kake shirin rushe mu makaranta. Duk approval ɗin da aka yi na kuɗin da za a dinga bawa matan jihar Kano, wannan kuɗi da aka yi alƙawari a cikin blueprint aka ce za a dinga bawa mata jali. Duk wata fa tsohon ALGON ya mai approving. Duk wata tsohon ALGON ya mai approving. Sannan a bar magana tsohon ALGON ma, a cikin wannan sharin, cikin wannan gundarin Ramadan namu, kafin ya zo ya dare ya ce shi ya zama ɗan Gandujiya, sai da sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya tilke shi ya ce, wannan mata na jihar Kano da muka yi wa alƙawari muka ce za a dinga ba su kuɗi, wai me dalilin da yasa baka fara ba su bane ba? Buɗan bakin Razdan sai ya ce, ni ba da kuɗi, ni ba da kuɗi. Sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce, ban gane baka da kuɗi ba, ga kuɗi tsoho a cikin akawun ɗin gwamnati. Buɗan bakin Razdan sai ya ce, ai to shikenan, tunda dai ka matsa, zan ɗebo kaso 70 daga akawun ɗin gwamnati, zan ɗebo kaso 30 daga akawun ɗin local government, zan sallama mata. Sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce, kai ba fa na son buyagi, ko daga single account guda ɗaya zaka je ka kwashi wannan kuɗi, ka je ka kwasa ka sallama matan jihar Kano. Ya ce, ni ma ni buri na kawai a ba mata kuɗi, buri na a ba maza kuɗi, buri na a wa jihar Kano aiki. Give them, give them, basu, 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 basu. Sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya gama wannan abun da ya tashi ya fetsare kafa sai ya tafi, bai sake dawowa da wannan zance ba. Da haka muka kawo ƙarshen wannan karatu na yau. Kuma muna yi wa ɗalibanmu godiya. Dole wannan 'yan makaranta muna muku godiya, saboda ba dan ku bai wannan halsashai da Razdan ya harbo cikin wannan akawun na wannan makaranta da tuni yau ya rushe ta. Amma yanzu ai yayi ya ji Mahdi ka ture.